Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau za mu nuna maka hanyar da za ka sayi kati mai arha. So idan kana buƙatan kati mai arha, idan ka kalli wannan bidiyon za ka san yadda za ka riƙa siyan kati mai arha. Aƙalla katin ₦50 za ka iya siyan shi akan ₦20, katin ₦100 kuma za ka iya siyan shi akan ₦70. So wannan dai tsananniyar hanya ce ba ɓoyayyiya ba, wanda na san mutane da dama sun san da wannan hanyar, amma kuma har yanzu akwai wasu mutane da ba su san wannan hanyar ba kwata-kwata. So shi yasa muka ga ya kamata mu kawo wannan bidiyon saboda waɗanda ba su sani ba su ma su san da wannan hanyar. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka kan wannan tasha mai albarka Malmana Tech TV, ka taimaka ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, da fari za mu yi amfani da wannan application ɗin ne, wato application ɗin PalmPay. Mutane da dama na san da cewar suna amfani da wannan application ɗin PalmPay, so amma wasu ba su san yadda za a yi su sayi wannan kati mai arha a cikin application ɗin PalmPay ba. So kai sai idan har ka yi rijista a cikin wannan application ɗin, to normal ne. Idan kuma ba ka yi rijista ba, so akwai buƙatar ka downloading ɗin application ɗin ka yi rijista. So bayan ka yi rijista, sai mu wuce kai sai mu je a fara bidiyon. Ok, so bayan ka shigo application na PalmPay kamar haka, da fari abun da za ka fara dubawa shine nan inda aka rubuta balance ɗin nan, ka kalli balance ɗinka naira nawa kake da shi. So za ku ga cewar account ɗina na PalmPay ₦21 ne. So akwai buƙatar na fara yin recharging na account ɗin nan nawa na PalmPay tukunna. So yanzu kai sai za ka iya yin transfer na ko da ₦100 ne a cikin account ɗin nan, ko nawa kuma kake so za ka iya tura, misali daga ₦50, 100, 1000, 2000 har zuwa da iya yanda kake da buƙata. So bayan ka saka kuɗi a cikin account ɗin nan naka, ka ga cewar kuɗaɗen sun hau, so shine ka je ka fara wani sayayyan da shi. So bayan kuɗinka sun hau, daga nan za ka kalli inda aka rubuta big offers, gashi nan. So kai sai ka danna akan big offers. Kana dannawa kamar haka, daga can sama za ga inda aka rubuta airtime, sai ka danna akan airtime ɗin kamar haka. Bayan ka danna, zai kawo ka wannan shafin. So a nan ne za ka zo ka sayi katittuka masu arha. So daga nan za ku ga cewar katin ₦50 za ka iya siya kan ₦20, katin ₦100 za ka iya siya kan ₦70, katin ₦50 za ka iya siya akan ₦35. So sai kuma nan katin ₦100 za ka iya siya akan ₦90. So wannan yana da ɗan tsada, ba sai ka siya ba. So kai tsaye yanzu misali bayan ka zaɓi wanda kake so ka siya, yanzu misali idan kana da ₦100 a cikin account ɗin nan na PalmPay, za ka iya siyan katin ₦250 da wannan ₦100n naka. Saboda kaga idan kai amfani da wannan na farkon, inda suka ce za su siyar maka da katin ₦20 akan naira, katin ₦50 akan ₦20 ɗin nan. Ok, ina zuwa. Yawwa, so kamar yadda kuke gani ga nan, idan kai amfani da nan za ka sayi katin ₦50 akan ₦20. So kaga idan ka sayi katin ₦100 kenan, kana da katin ₦250. So ya za a yi ka siya? Kai sai za ka danna akan nan inda aka rubuta buy ɗin nan. Bayan ka danna akan buy, za ga za su kawo maka groups da dama a nan. Idan kana so za ka buɗe group ɗinka. Adadin mutanen da group ɗin yake ɗauka mutum biyar ne. Yanzu za ka ga wannan group ɗin mutane huɗu suna ciki, saura mutum ɗaya ya cika, wannan saura mutum biyu, wannan ma saura mutum biyu. In kana so za ka yi joining a cikin wayannan groups ɗin nan kai tsaye. Idan ka yi join ka danna, wannan group ɗin ya cika, so sai ka nemi wani group wanda bai cika ba, yauwa kamar wannan. So yanzu daga nan za ku ga inda aka rubuta pay 20 naira. So idan ka danna akan 20 naira nan kamar haka, so kaga za su kawo maka inda za ka sa pin. Daga nan idan ka saka pin, za ka sayi katin ₦50 akan ₦20 kenan. Ok, wannan abu na farko kenan, bari mu koma baya. So bayan ka dawo, idan ka sayi wannan na 20 20 ɗin nan ya kai wani limit, za su dakatar da kai, za su ce maka ba za ka ƙara siya ba, ya ishe ka haka. Sai kuma ka dawo kan na ₦70 ɗin nan. Idan ka siya shi ma ka kai limit, za ka iya dawowa kan na 35 biyar ɗin nan, shi ma kai ta siya, kai ta siya har sai sun nuna ma ya ishe ka. Sai kuma ka dawo kan na 20 20 ɗin nan, shi ma kai ta siya, kai ta siya har sai sun nuna ma ka zo iyaka. So idan kai hakan, za ga cewar ka tara kati mai yawa.
Kuma a farashi mai arha. Idan ka ga dama, za ka iya yin amfani da wannan katin naka idan ka sayi data ko kuma ka yi kira. Idan ka ga dama kuma, za ka iya zuwa ka sai da wannan katin naka ka ci riba ko da kaɗan ne. So ya za a yi ka sai da wannan katin? So bayan ka gama siyan katin ɗin, ka tara a kan layinka ya taru da yawa. Kwanakin baya mun nuna, mun kawo wani application wanda ake sai da kati ta cikinsa. So kai sai za ka je ka buɗe wannan application ɗin ne. Bari na nemo shi, gashi nan, shine wannan. Idan ba kalli bidiyon mu yadda ake sai da kati ba, zan ajiye link na wannan bidiyon a ƙarƙashin description nan. Kana shiga za ka je ka kalli bidiyon. So kai sai ka je ka sai da katinka. So yanzu kamar yadda kuke gani, bayan ka shigo application ɗin kamar haka, idan kana son ka je ka sai da katinka, daga nan za ga inda ka rubuta airtime sell, sai ka danna a kai. So bayan ka danna, sai ka rubuta account number da kake son a tura maka kuɗin idan ka sai da airtime ɗinka. So kai sai bayan ka saka, sai za ka zaɓi akan wani layi kake da katin ɗin da kake son ka sayar, MTN ne ko Glo. So kai sai mu ce ina da kati ne akan MTN ɗina, so shi nake son na siyar. So kai sai yanzu bari na danna akan MTN. So bayan na danna MTN kamar haka, sai kuma na rubuta katin naira nawa nake son na siyar. Kar ka manta, ka sayi katin naira 70 akan, ka sayi katin naira 100 akan naira 70 a cikin application ɗin PalmPay. To su kuma nan idan ka zo, za ka siyar musu da katin da ka siyo naira 70 akan naira 85. Kaga kowane katin naira 70 kenan za ka ci riban naira 15 akan kowane katin naira 70 da ka siyo a cikin application ɗin PalmPay. So idan ka siyo katin naira 700, za su baka katin naira 1,000 a cikin application ɗin PalmPay kenan. So idan ka zo nan kuma, za ka sai da shi akan naira 850, kaga ka samu riban naira 150 kenan. So haka lissafin yake tafiya dai. Idan ka nitsu ka yi lissafi sosai da sosai, za ka fahimci yadda lissafin nasu yake. Abun akwai riba, sai dai riban bayi da yawa, amma dai akwai riba kan tabbas. Saboda za ka ga a can PalmPay ɗin suna siyarwa ne akan 70, su kuma wayannan za ka siyar musu akan naira 85, su kuma za su je su sayar akan naira ɗari ɗari. To haka dai tsarin yake ci gaba da tafiya. Idan ka bi wannan hanyar, to na tabbata za ka samu sauƙi akan hanyar siyan data da kuma siyan kati. In kuma ka so, za ka iya sai da wannan katin naka. So har yanzu akwai wani dabara guda ɗaya kuma da za ka ƙara yi. So yanzu kaga PalmPay dai suna da wani limit ɗin da idan ka kai ba za su siyar maka da katin ba. So yanzu dabaran da za ka musu su kuma shine ka sai kati mai yawa. Shine yanzu misali kana da layi biyu akan wayarka ba, to kowanne sai ka yi rijista da PalmPay ɗin. Bayan ka yi rijista da wannan SIM ɗin, sai kuma ka ƙara yin rijista da wannan SIM ɗin. So bayan ka saka kuɗi akan account ɗinka na farko, ka sayi katin 70 70 har ka kai limit, ka sayi katin 35 biyar har ka kai limit, ka ƙara siyan katin 20 20 har ka kai limit, to kai sai ka zo nan inda aka rubuta me ɗin nan, sai ka danna a kai. Bayan ka danna, so ka gama da wannan account ɗin kenan, sai ka danna nan inda aka rubuta log out ɗin nan. Gashi nan wannan gurin inda aka rubuta log out ɗin nan. So in ka danna akan log out, sai ka fita. Bayan ka fita, sai ka sake login na ɗayan account ɗinka. Idan ka yi account login na ɗayan account ɗin, kaga ka shigo ne a matsayin sabon account. So shi ma sai ka tura mishi kuɗi a ciki, sai ka sayi katin aƙalla naira 70 70 ɗin nan har ka kai limit, ka sai 35 biyar, ka sai 20 20. Kowanne in ka kai limit, in kai lissafi za ka ga cewar ka tara kati mai yawa akan SIM card ɗinka. So wanda za ka iya zuwa ka sai da wannan katin, ka mai da kuɗinka cikin account ɗinka na banki, sannan kuma ka riƙe riban, ka sayi kati, ka sayi data in kana so. In kana so kuma ka bar katin a cikin layinka. So kaga ko ba komai dai, in ka dinga yin hakan, za ka ga kana siyan data amma kuma ba da kuɗinka ba, da riban da kake samu a cikin wannan 'yar ƙaramar kasuwanci da kake yi. So da fatan kun fahimci yadda lissafin abubuwan yake tafiya. Idan dai ka nitsu ka yi lissafi, to za ka ga abun akwai taimako gaskiya, sai dai riban bayi da yawa, amma dai in ka ci gaba da yi, za ka ga cewar kana ɗan samun riba. Sannan kuma idan akwai wani abokinka misali wanda yake da application ɗin PalmPay, ko kuma dai baya amfani ma da PalmPay kwata-kwata, so za ka iya buɗe wannan application na PalmPay a kan wayarsa, shi ma kai ta siyan wannan katin akan SIM card ɗinka. Tunda kaga za ka iya misali bayan ka zo nan filin big offers ɗin.
Ka zo filin airtime, za ka sayi kati kamar haka, ka shiga buy ɗin nan. So kaga nan filin number nan, ba wannan number ne za a tura wa katin ba. Kaga in kana so, idan wannan wayar abokinka ne misali, za ka shiga nan sai ka cire wannan number nasa. Idan ka cire number sa gaba ɗaya, so shine sai ka saka number ka a daidai nan gurin. So bayan ka saka number ka, kaga za su tura maka da katin akan number ka kenan. So shi ma sai ka yi ta siyan wannan kati akan layinka. Idan ka siya, ka siya, ka tara, so za ga dai ka samu riba mai yawa idan dai har kana yin haka. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan baka danna mun subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode, sai mu haɗu a wani sabon bidiyo.